Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka.
Labarin wata hatsabibiyar yarinya mai suna Ladidi. Ƙauyen Daba ya kasance ƙauye mai cike da zaman lafiya kafin haihuwar Ladidi. Domin tun bayan da aka haifi Ladidi a wannan ƙauyen, ƙauyen ya fara sauya kala, ya tabbatar da cewa an haifi hatsabibiyar yarinya. Tun bayan da Ladidi ta fara girma a cikin wannan ƙauye, mutanen ƙauye suka rasa sakat a cikin garin nan. Yara ba su da damar su fita sai Ladidi ta make. Ta kasance wata irin ƙatuwa tamkar basamudiya. Yarinya ce da shekarunta ba su wuce shekaru 10 ba, amma tana da girman da ko ɗan shekara 40 iyakarsa kenan. Tana da ƙira irin ta Samudawa, tamkar irin namiji mai ƙwanjin nan haka take rayuwa. Kwata-kwata jikin Ladidi bai yi kama da zubin na mata ba. Idanunta dara-dara masu ban tsoro, sannan baƙiƙƙirin da su. Gashin kanta zubowa yake har gadon bayanta, ga ta baƙiƙƙirin take a jikinta babu fari. Ladidi siffarta ta yi siffar kalar tsoro. A da tana yarinya ba haka take ba, amma tunda ta fara girma ta fara rikiɗewa tana komawa wata irin halittar da take a yanzu. Mutanen ƙauyen tsoronta suke ji yayin da yara ko hanya ta biyo ba sa bi. Tun daga ƙofar gidansu idan ta fito take fara yin bal da duk abin da ta ci karo da shi. Yaro kuwa duk hatsabibancinsa idan ya ga Ladidi gudu yake yi. Idan kuwa ka shiga gonarta to a ranar gidanku ba mai yin bacci. Ladidi kowa yana yin wasansa ne da rana, amma ita sai dare ya yi take fara nata wasan. Duk nisan waje mai duhu Ladidi tana iya zuwa wajen ba tare da fitila ba. Haka kuma duk wanda ya taɓa ta a cikin garin to a ranar fa garin sai an yi tamkar za a yi ƙaramin yaƙi. Mahaifinta Malam Amadu shi ne yake iya taka mata birki, shi ma sai ya yi rarrashi da lallama sannan take iya samu ta rusuna. Domin Ladidi ba ta ƙyale uban kowa ba tun daga kan iyayenta har izuwa kowa a cikin ƙauyen. Mutane sun la'ance ta suna kuma Allah wadai da irin halayyarta da kuma ɗabi'unta. Yayin da kowa bai ɗauke ta a matsayin mutum kamar kowa ba. Hakan yana matuƙar sa Ladidi ta yi alfahari domin ba ta so kowa ya kalle ta a matsayin mutum irinsu. Malam Amadu ya yi iyakar bakin ƙoƙarinsa domin ganin Ladidi ta zama mutuniyar kirki, amma kwata-kwata hanyar da yake ɗora ta ita ba ita take bi ba. Wata rana Ladidi ta tafi cikin daji ita kaɗai a cikin wani dare. Mutanen ƙauye suka bi ta a baya domin ganin abin da take yi a cikin dajin. Tafiyarta take cikin kwanciyar hankali yayin da su da suke da yawa suke binta, tafiya suke cikin ɗari-ɗari da tunanin meye zai biyo bayan binta da suka yi. Suna cikin tafiyar ne suka ji an zagaye su da wata igiya. Ashe duk wannan tafiyar da suke yi Ladidi tana ganin su amma ta ƙyale su. Sai da suka yi nisa a cikin dajin sannan ta yi musu dabaibayi. Sun rasa ta yadda aka yi suka shiga wannan igiya, kuma sun rasa gane waye ya ɗaure su. Ladidi ta sheƙe da wata irin dariya wadda suka rasa daga ina take fitowa. Ashe tana saman wata bishiya, take ta duro a gabansu. Nan da nan ta murtuke fuska ta ce, "Me yasa kuke bi na? Shin ba ku yarda da ni ba ne ko ko ba kwa jin tsoro na shi yasa kuka biyo ni? To yau gabaki ɗayanku kashinku ya bushe, don wallahi sai dai uwarku ta haifi wani." Nan da nan suka fara kuka su ne mata magiya akan ta ƙyale su, amma Ladidi bata ji abin da suke faɗa ba. Nan ta buɗe faratanta waɗanda suke zaƙo-zaƙo ta dinga yayyanka fuskokinsu da shi. Sai da ta tabbatar ta musu jina-jina sannan ɓat ta ɓace wa ganinsu, suka neme ta suka rasa. Sun galabaita sosai har sun kasa cewa komai, haka suka kwana a cikin wannan daji. Washegari wani mutumi ya zo wucewa inda ya gansu a kwance a galabaice. Nan ya je ƙauye ya sanar da abin da yake faruwa. Iyayen yaran suka zo domin kawo musu ɗauki. Bayan an ɗauke su an maida su gida, aka yi musu magani da kuma jinyar abin da ya same su. Aka yi musu magani akan ciwuwukansu, aka kuma tambaye su abin da ya same su.
Nan suka ba da labarin duk abin da ya faru tsakaninsu da Ladidi. Nan da nan iyayen yaran suka kai ƙara gidan mai gari domin a ɗauki mataki akan abin da Ladidi ta yi musu. Sarki mai gari ya sa aka kirawo Ladidi domin ta amsa tambayoyin da zai mata, amma ta ƙeƙashe ƙasa ta ce wa mahaifinta babu inda za ta je domin yaran su suka shiga gonarta ba ita ce ta shiga tasu ba. Mahaifinta ya yi matuƙar jin haushi da abin da ta faɗa, kuma babu yadda ya iya da ita, domin idan ba ta yi niyya ba ya san babu yadda za a yi ya sa ta ta ji. Cikin lallaɓawa da taushin murya ya lallaɓe ta suka tafi gidan mai gari. Mai gari yana ganin ta ya ƙara haɗe rai yayin da kowa yake ta zaginta yana aibata kamanninta. Ladidi ita ma ta murtuke fuska sannan ta tsaya a gaban mai gari ta ce, "Dattijo gani, meye kake kira na?" Ya matuƙar mamaki yayin da kowa ya buɗe baki ya ce, "Tantirancin naki ya zo har kaina yau? To ina so ki zauna domin ki faɗa min me wa'innan yaran suka yi miki kika yi musu jina-jina." Ladidi ta bushe da dariya sannan ta ce, "Wai tambaya kake yi? Wato su ba su faɗa maka abin da suka yi min ba kenan?" Dariya yayi sannan ya ce, "Yau yarinya kashinki ya bushe, don wallahi sai na hukunta ki." Ladidi ta ce, "To za ka iya yin duk abin da ka faɗa, amma kuma kai ma za ka ga abin da baka yi tsammani ba." Mai gari ya ƙara fusata inda ya sa aka kama Ladidi aka durƙusar da ita. Ta durƙusa ne amma ba don mutanen da suka kama ta su ne suka durƙusar da ita ba. Ta tsaya ta saurari duk masifa da bala'in da mutanen gari suke yi da irin aibata ta da suke yi. Mai gari ya sa aka yi mata bulala a jikinta sannan ya ce ta koma gida kuma kada ta ƙara fitowa. Haka kuwa aka yi, ba ta yi gardama ba Ladidi ta tashi ta koma gida. Mahaifinta ya zo yana matuƙar mamaki da irin dukan da aka yi mata amma ba ta yi ko gezau ba. Ya dinga yi mata ruwan zafi yana gasa jikinta amma ita ko a jikin nata. A wannan dare ta ziyarci gidan mai gari. Cikin dare mai gari kawai ya ji mutum a jikinsa ana ta daddanne shi. Buɗe ido yayi yana kallon waye ya zo gare shi. Ai kuwa ya kaciɓis da idon Ladidi a kan idonsa, ta ɗora masa wuƙa a kan wuyansa. Mai gari ya razana ya fara salati yayin da Ladidi ta rufe masa baki. Ta ce, "Kada ka sake kai min ihu, don wallahi kana yin wani ƙwaƙƙwaran motsi zan yanka maƙogwaronka. Ni za ka hukunta a cikin taron jama'a ka tozarta ni yaran su suka tsokane ni amma shine za ka hukunta ni?
Bayan
To kai ma yau zan maka hukunci akan abin da kai min, don wallahi ka san ba ƙyale ka zan yi ba, duk abin da kai min sai na rama." A nan fa Ladidi ta ɗaure mai gari sannan ta ɗauki bulala ta dinga zuba mai sai da ta tabbatar ta zane shi ta ko'ina a jikinsa ya yi tsami sannan ta ɓace wa ganinsa. Shi bai san ta inda ta shigo ba, haka ma bai san ta inda ta fice ba. Mai gari ya tara mutane a garin washe gari, inda ya ba su labarin duk abin da ya faru da shi a daren jiya, ciki ko har da Malam Amadu a fadar. Malam Amadu ya yi kuka sannan ya ba wa mai gari haƙuri, sannan ya faɗa masa ya rasa yadda zai yi da ‘yar tasa. Ana haka Ladidi ta zo wajen sannan ta ce musu, "Oke, sannunku iyayen," ta ce, "Sannunku iyayen gulma, kun dasa gulmar tawa ne kamar yadda kuka saba?" Mai gari ya ce, "Ba gulmarki muke ba, daman so muke ki zo domin mu ji menene matsalarki. Me yasa kike aikata duk abin da kike aikatawa a cikin wannan gari?" Nan da nan Ladidi ta rikiɗa ta dinga sauya siffofi a gabansu ba tare da ta san ita ma abin da take yi ba. A take wani ƙatoton aljani ya bayyana a gabansu. Kowa ya razana da ganinsa, inda Ladidi ita kuma ta zube a wajen tamkar ba ita ba. Aljanin ya fara magana cikin gunji da gurnani. Ya ce, "Wannan yarinyar Ladidi na aure ta tun tana ‘yar ƙaramar yarinya, domin a lokacin da mahaifiyarta take rainonta ba ta raine ta yadda ya kamata ba. Koyaushe tana barinta tana yin yawo a tsakar gida, sannan tana yin wasa tare da 'ya'yanmu a lokacin da take rarrafe. Don haka na ga ina son ta kuma na shiga jikinta nake kuma rayuwa a tare da ita. Duk kuma wanda ya taɓa Ladidi to sai na yi maganinsa." Nan take mutanen gari suka fahimci cewa duk abin da Ladidi take yi ba yin kanta ba ne. Take mai gari ya sa malamai suka fara addu'a da neman aljani ya rabu da Ladidi. Malam Ahmadu yana ta kuka yana roƙon aljanin, inda tuni tsoronsa ma ya fita daga ransa. Ladidi na kwance a sume bata san duk abin da ake yi ba. Don haka da ƙyar suka samo kan wannan aljani ya amince zai rabu da Ladidi, amma da sharaɗin duk wanda ya ƙara taɓa Ladidi to lallai zai kuma shiga jikinta kuma zai ci gaba da rayuwa da ita. Idan har ana so ya bar ta, to tabbas a bar ta ta yi rayuwa mai ‘yanci a cikin wannan ƙauye, sannan kuma a nuna mata soyayya saɓanin tsanar da aka yi mata. Mutanen ƙauye suka yarda da sharaɗin wannan aljani, sannan tun daga wannan rana suka yi alƙawarin ba za su ƙara ƙuntata mata ba. Domin laifinsu ne ya sa Ladidi ta tashi a haka da suka nuna mata tsana da tsangwama. Domin a da ita ba mai faɗa ba ce, amma kasancewar abin da suke mata ya sa ita ma ta zama hakan. Aljanin ya ɓace da riƙe alƙawarin da suka yi masa, su kuma suka tashi Ladidi, sannan aka yi mata magani ta warke daga ciwon da yake damunta. Ladidi ta dawo mutum kamar kowa kuma mace, sannan duk wannan siffar tata da take a da kamar ta maza gaba ɗaya ta baje daga jikinta ta dawo asalin mace. Kowa ya nuna mata ƙauna da soyayya. Daga wannan lokaci garinsu ya zauna lafiya, suka fita daga fitinar Ladidi.
Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka.
Labarin ƙaton da aka kama a ɗakin mata. An yi sanyi da daddare a makarantar kwana ta 'yan mata ta gwamnatin Jangaru. Ɗaliban sun gama shiri sun yi bacci kamar yadda suka saba da daddare. Ɗakin kwanan ya yi shiru sai duhu, domin kuwa kowacce ta kashe fitilarta, sai hasken sararin samaniya na farin wata da yake shigowa ta ƙananun tagoginsu da kuma iskar bishiyoyi da suke ta kaɗawa. Aisha 'yar shekarar ƙarshe a makarantar, wadda ta kasance tana yawan farkawa idan tana bacci. Yau ma kamar kullum ta farka kamar yadda ta saba, yayin da ta juya kan gadonta. Sai ta ji kamar wani abu yana motsi a ɗakin, amma sai ta ɗauka kawai ƙarar bishiyoyin da ke waje ne. Amma kuma sai hankalinta ya ƙi kwanciya, don haka ta kuma yin lamɓo a kan gadon nata. Ta ci gaba da jin motsin, yayin da kowa a cikin ɗaliban ta fahimci bacci yake. Sai ta fara rayawa a zuciyarta, waye yake wannan motsin a wannan lokacin a ɗakin nan? A hankali ta tashi zaune ta leƙa ɗakin. Komai kamar yadda yake, bata ga komai ba. Kowace budurwa baccinta take sosai ba tare da motsawar komai ba. Ta lura da wani baƙon abu. Ta ga wata inuwa a cikin ɗakin, sai dai ta rasa wace inuwa ce. Ta so ta yi ihu, amma tsoro ya kama ta. A maimakon haka ta kai hannu ta ɗauko torchlight ɗinta ƙarama, kawai sai ta kunna. Hasken ya haska ɗakin, nan take sai ta gan shi. Wani dogo ne kakkaura, sanye da baƙaƙen kaya, a tsugunne kusa da ɗaya daga cikin mukullan ɗakin. Idanunsa sun rufe domin ya ɓoye fuskarsa. Nan take ya ɗago ya kalli torchlight ɗin, ita ma tana kallon shi. Kawai sai ta saka ihu wanda ya razana ko'ina a cikin hostel ɗin. 'Yan matan suka tashi a ruɗe da firgici, wasu suka yi ta kururuwa, wasu suka koma ƙasan gadajensu, wasu kuma suka yi hanyar fita. Mai kutsawar da ya gane kowa ya gano shi, sai ya bi a hankali shi ma yana so ya gudu. Amma Hauwa, yarinya mai ƙarfi da rashin jin tsoro, ta ɗauki bokiti na ƙarfenta ta wurga masa a gadon baya. Nan take ya ƙwala ihu. 'Yan mata saura da ba su farka ba su ma suka farka, nan suka dinga ɗibar kaya suna wulla masa, mai takalmi, mai sanda, mai fitila. Haka suka yi ta jifansa. Ai kuwa suka yi ta ihu suka cika hostel ɗin gabaki ɗaya. Nan take matron ta ji bugunsu ya yi yawa da ihace-ihacensu. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga jami'an tsaro sun biyo bayanta gaba ɗaya sun nufo hostel ɗin. 'Yan matan suka yi ta murna domin kuwa sun kama ɓarawonsu kuma sun mai jina-jina. Amma masu gadin masu gadin su babu wanda ya zo wajen. A lokacin ne suka yi masa kallon tsaf domin su ga wane ne ɓarawon nasu. Kai, wannan fa ma'aikaci ne a kicin, ɗaya daga cikin masu dafa mana abinci ne. Mai kutsen ba kowa ba ne face Malam Sani, ɗaya daga cikin ma'aikatan dafa abincin makarantar. Ya daɗe yana laɓewa cikin hostel yana musu 'yan sace-sace. Kowacce nan ta dinga salati tana tafa hannu suna cewa, Malam Sani, daman kai ne kake mana sata? Da safe duk makaranta ta cika da labarin. An miƙa Malam Sani ga 'yan sanda, sannan shugabar makaranta ta kira taron gaggawa. Wannan darasi ne a gare mu gaba ɗaya. Kada ku dinga yin bacci koyaushe kamar na mutuwa. Ku dinga kasancewa a ankare domin komai na cutarwa zai iya tunkaro ku. 'Yan matan sun yi sallama da juna, kowa ya koma mahallinsa, amma suna ta jimami suna kuma zantawa a tsakaninsu akan wannan al'amari da ya faru. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like. Washegari rana ta fito kamar yadda ta saba. Garin ya yi ƙwal domin hasken ranar ya yi yawa sosai kuma tana da zafi. Amma a cikin 'yan matan kowacce tana zaune tana ta tattaunawa akan abin da ya faru, suna ta jimami. Kowa yana ƙara wa labarin gishiri domin ya yi armashi, sai su tuntsire da dariya suna, "Oh, Malam Sani dai ya ji kunya, ashe kazana ma da aka sace shi ne." Haka dai suka yi ta yi suna ta dariya. A wajen karin kumallo ma haka 'yan hostel da wani hostel ɗin suka yi ta haɗuwa suna labari. Wallahi ban taɓa tsammanin Malam Sani zai iya aikata haka ba. Kowacce dai da abin da take faɗa a kansa. Wannan sai ga shugabar makaranta Hajiya Larai ta kira taro da jami'an tsaro da masu faɗa a ji na makarantar a cikin malamai. Ta ce ba za mu iya barin lamarin nan ya zo a banza ba, dole ne mu ɗauki mataki a kan Malam Sani. Ya yi kuskure kuma dole ne ya amsa. Hakan na nufin tsaronmu ya yi rauni a makarantar nan, don haka ya kamata mu san abin yi. Mutanen suka yi ta gunaguni suna ɗan rarraɗa abin da ya kamata a tattauna. Babban jami'in tsaro Malam Shehu ya tashi tsaye ya ce, Madam Firinsifal, mun yi magana da Malam Sani. Da da farko ya ƙi magana, amma bayan 'yan sanda sun shawo kan lamarin sai ya amsa laifinsa. Ya ɗau watanni yana leƙa hostel ɗin 'yan mata yana satar musu abubuwa, kama daga kan kuɗi, kayan abinci da sauran kayan ayyukansu. Amma a daren jiya ne Allah ya toni asirinsa. Mai gadi Hajiya Hadiza ta rufe baki a tsorace ta ce, inna lillahi, Allah ya shirye shi. Malam Shehu ya ce, amin. Yana neman wani abu mai daraja ne domin ya sata, amma bai samu komai ba domin su ba su da komai sai abinci da kuma 'yan kayansu na sawa da yunifom da kayan makaranta. Firinsifal ta ce wannan dai abin ya riga ya faru kuma ya wuce. Daga yanzu za a ƙara matakan tsaro. Kada wani ma'aikaci namiji ya sake kutsawa gidajen kwana na ɗalibai mata, sai dai idan don haka a saka ido sosai akan hakan. Kuma ya kamata ɗalibai su dinga kai rahoto a dukkanin wani abu da ya shige musu duhu. 'Yan matan sun ji daɗin hukuncin da firinsifal ɗin ta yanke, kuma sun yi alfahari da ita. Don haka suka sa a ransu sun samu 'yanci, kuma ba za su sake barin wani abu ya faru da su ba. Za su yi iyakar ƙoƙarinsu domin ganin sun kare kansu. A ƙarshen mako ne aka sallami Malam Sani a hukumance, aka kai shi kotu. Labarinsa ya zama abin almara a cikin makarantar, inda duk wadda ta zo makarantar nan da sunan karatu sai ta samu labarin abin da Malam Sani mai girkin abinci ya aikata musu. Don haka kowacce ta zama cikin taka-tsantsan. Makarantar kwana ta 'yan mata ta gwamnatin Jangaru ta kasance a cikin wannan dare mai ban tsoro, daren da suka yi ta ba da labarin shi har a tsakanin 'ya'yansu da jikoki. Kuma hakan ya zama darasi babba da ba su taɓa mantawa da shi ba.
Wannan tashar Voice of Sadi ce.
Kamar kullum yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka.
Gata nan gata nan ku. Ɓoyayyiyar dukiyar Ahmad. Shekaru da dama da suka wuce a cikin birnin Kano mai yawan jama'a, akwai wata mata mai suna Maimuna. Maimuna sun yi aure da mijinta Ahmad, wanda suka haifi ɗa mai suna Auwal. Maimuna da Ahmad sun kasance marasa galihu, duk da sun yi aiki tuƙuru. Ahmad mai gadi ne a wani kamfanin mai da iskar gas, yayin da Maimuna ke siyar da busasshen kifi a kasuwar Wambai. Maimuna mace ce mai kamun kai da tawakkali da duk abin da mijinta ya bata. Tana da matuƙar ƙoƙari, tana kuma yin amfani da abubuwan da suke da su. Ɗansa Auwal yana yin makaranta wadda take daidai da iyawarsu. Kullum da yamma Ahmad idan ya dawo daga aiki sai ya kwashe aƙalla sa'a guda yana gunaguni saboda bai samu yadda yake so ba. Takan ce ka yi tunani, domin kuwa dole ne mu sake shiri a kan makarantar ɗanmu. Shin aikinka na gadi zai iya wadatar da mu kuwa? Sai ya ce ƙasar nan ta lalace, domin kuwa babu tattalin arziki. Wannan abu yana ba ni takaici. Wannan gwamnatin tamu sai dai addu'a. Ita kuwa matar a matsayinta na mace takan ce ai babu komai, komai lokaci ne, mu dogara ga Allah ya isar mana. Amma Maimuna tana ganin mijinta a cikin wannan hali na ɓacin rai, hakan yakan sa ta ɗauko masa abinci mai daɗi da hirarraki mai daɗi don kwantar masa da hankali a matsayinta na mace ta gari. Don haka sai ta fara tunanin samun wasu hanyoyin da za su samu kuɗi domin su ƙara rayuwarsu. Siyar da kifin da take yi tana buƙatar ƙarin wasu ayyukan, don haka ta ƙara da wanke tufafin mutane a wannan gari. Aiki take tuƙuru da gaske domin neman yadda za su rufa wa kansu asiri ita da ɗanta da kuma mijinta ba tare da taimakon wani a danginta ba. Shekaru sun shuɗe amma yanayinsu bai inganta ba. Maimuna tana ganin kamar ta girmi shekarunta saboda damuwa, amma bata daina yin abin da take ba. A razane ta juya ga addu'a ta fara aika wa Allah kukanta da addu'o'i kala-kala domin neman taimako. Wata rana wani malam ya ce mata, mijinki ya riga ya wadata. Maimuna ta gigice da kuma mamaki ta ce, me kake nufi da mijina ya wadata? Amma malamin ya yi murmushi kawai. Allah yana karɓar addu'ar duk wanda ya yi tawakkali, saboda haka za ki gane abin da nake nufi wata rana. Maimuna ta koma gida ta faɗa wa Ahmad abin da malam ya ce. Dariya kawai Ahmad ya yi. Waɗannan da ake kira malamai su ɗin ba komai ba ne face maƙaryata. Ya kamata kada ki ƙara zuwa wajen wani malami domin bincike akan rayuwata. Maimuna ta numfasa ta ce to ai shikenan, rayuwar ce sai da haka. Wata rana Maimuna tana siyar da kifi a kasuwa, sai wasu mata suka ruga da gudu suna ihu, suka dinga ƙwala mata kira, Maimuna, Maimuna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Ahmad ya mutu. Ajiyar zuciya Maimuna ta sauke mai nauyi tana cewa wani Ahmad ɗin, mijina? Domin ita gaba ɗaya ma ta ruɗe. Matan suka gyaɗa kai suna kuka. Maimuna ta sauke komai ta tafi da gudu zuwa gidanta. Tana zuwa ta tarar da Ahmad a kwance, ta fara ƙwala kiran sunansa da ihu, amma Ahmad ko motsi bai ba, yana kwance a ƙasa rai yayi halinsa. Tana ta kuka tana don Allah kada ka tafi ka bar mu, amma ina, mai faruwa ta faru. Ku ci gaba da danna mun subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like, domin hakan shi yake ƙara min ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen labarai na da tatsuniyoyi na. Haka dai Ahmad ya mutu, Maimuna na ji tana gani, ita da ɗanta suka yi ta kuka, mutane suka yi ta taya su jimami. Kwanaki Maimuna ta kulle kanta a gida tana kuka. Auwal ɗanta tilo shi yake taimaka mata yana ba ta ƙwarin gwiwa. Rayuwa ta ƙara yi musu zafi. Lokacin da Ahmad yana raye ya fi daɗi a kan yanzu. Bayan wasu makonni Maimuna tana zaune a ƙofar gidanta sai ta hangi wasu motoci sun doso ta. Ta miƙe ta fara cewa ba nan ba ne, domin a zatonta sun yi ɓatan kai don ba ta taɓa ganin motoci a ƙofar gidanta ba. Motocin suka tsaya, Wasu mutane biyu sanye da baƙaƙen kaya suka fito. Ɗaya daga cikinsu ta nufo ta, ta ce, "Madam, mu abokan aikin mijinki ne, za mu iya magana da ke a ciki?" Mutumin wanda ya bayyana kansa da Alhaji Usman ya ce, "Ni ma ina so in faɗa miki cewa ya kamata mu shiga ciki domin mu yi magana, domin duk tare muke." Nan take Maimuna ta tsorata, ta durƙusa tana kuka ta ce, "Don Allah kada ku yi min wani abu, domin mijina ya mutu, kuma mijina ba abokinku ba ne, saboda shi ma'aikaci ne a wani ƙaramin kamfani kuma mai gadi ne." Da sauri Alhaji Usman ya ce mata, "A'a, a'a, ki daina wannan maganar, mijinki bai yi laifin komai ba, ba kuma wani abu muka zo mu yi miki ba, kuma mun san mijinki ko waye. A gaskiya mutuwarsa babban rashi ne a gare mu gabaki ɗaya." Maimuna ta ɗaure fuska sannan ta ce, "Ahmad mai gadi ne kawai, shi ba wani mutum ba ne ba a wannan gari, don Allah ku tafi ku bar ni." Mutumin ya kuma cewa, "Don Allah mu shiga ciki Hajiya, za mu yi magana." A cikin gidan mutanen suka kalle ta suka ce, nan Alhaji Usman ya ce mata, "Mijinki ba wai mai gadi ba ne, domin kuwa babban attajiri ne, ke ce kawai baki sani ba da ma sauran jama'a, amma mu mun san komai da ya shafe shi." Maimuna ta rufe ido sannan ta buɗe ta ce, "Ban gane ba. Ko dai kun yi kuskure, mijina ba haka yake ba, ma'aikaci ne kuma ƙarami." Mutanen suka girgiza kai. "Ba mu san dalilin da ya sa ya yi muku ƙarya ba, amma shi ne babban akawunmu a cikin wannan kamfani namu. Kamar yadda tsarin kamfani ya tanada, mijinki ya sa an ɗeban masa kuɗaɗen da ake biyan kowane ma'aikaci idan ya mutu. Kamfani ya tanadar muku naira miliyan 100 domin a bawa iyalansa, don haka ku ne ya cancanta ku karɓi waɗannan kuɗaɗen, tunda dai shi rai ya yi halinsa." Sai ta dafe ƙirji ta ce, "Gaskiya ba dai Ahmad ba, domin fa mijina ba haka yake ba." Suka ce mata, "Tabbas mijinki fa mai arziki ne, kuma wahala ta ƙare muku." Mutanen suka miƙa mata takardu da sa hannu, sannan suka yi dukkanin abin da ya kamata, suka tura mata naira miliyan 100 a asusunta. Maimuna ta karɓi alert ɗin sannan ta fashe da kuka. Don haka dole ne gaskiya ban ji daɗin abin da Ahmad ya min ba. Daman shi ɗin mutum ne mai arziki, amma ya bar mu muka sha wahala. Nan da nan ta ɗauki fushi a zuciyarta akan abin da Ahmad ɗin ya yi mata. Ai kuwa mutumin ya ce mata, "Ai Ahmad yana da gida a sirrance. Kullum da safe yakan je gidan ya sauya kaya, ya saka na aiki irin namu masu kyau. Idan ya dawo daga aiki, sannan ya je ya kuma sauya kaya, ya sako miki irin wanda yake ganin shi da shi. Mu dai ba mu san ma'anar shi ta yin haka ba. Bayan gama aiki koyaushe hakan yake yi." Maimuna ta kuma jin ɓacin rai a zuciyarta, domin ita a ganinta ai Ahmad fa ya yaudare ta kuma bai kyauta mata ba. Ya kasance mutum mai daraja amma ya bar su a wannan wahala. Tsawon makonni ta shafe tana zuwa kabarin Ahmad tana mita da ƙorafi. "Ka bar mu a cikin wahala, ashe ka san kai mai arziki ne, ni dai ba yafe maka zan yi ba." Haka ta dinga mita a kabarin nasa. Daga ƙarshe dai Maimuna ta mori arzikinta ita da yaronta guda ɗaya. Suka koma sabon gidansu katafare da motocin hawa. Rayuwarsu ta sauya ta yadda ba su taɓa tsammani ba. Duk da bata sake buƙatar yin wani aiki ba, Maimuna ta buɗe wani katafaren kantin sayar da abinci. Kowace safiya takan gode wa Allah da arzikin da mijinta ya bar musu, wanda daga baya ta daina jin haushinsa. Lallai malamaina sun yi gaskiya da suka faɗa min cewa Ahmad mai dukiya ne. Ban taɓa tunanin haka zai zama mun ba. Kai ai ni na ma ji daɗi da ya tara mana dukiyar ya mutu. Allah dai ya ji ƙanka Ahmad. Haka dai ta ci gaba da rayuwarta cikin jin daɗi ita da ɗanta. Ta ma manta da duk wani labarin.